Qala khudh jariyatan min as-sabi ghayraha. Ma'ana da Hausa, an tara bayi, sai Dihiyat ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, ba ni kuyanga daga bayi. Sai ya ce, tafi ka ɗauki kuyanga. Sai ya ɗauki Safiya ‘yar Huyayi. Sai wani mutum ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu ka bawa Dihiyatu ‘yar Huyayi, shugabanin ƙabilar Ƙuraizata da Nazir? Ai bata cancanta da kowa ba sai kai. Sai ya ce, ku kirawo shi da ita. Ya ce ya zo da ita. Yayin da manzo ya dube ta, sai ya ce, ɗauki wata kuyangar daga bayi ba ita ba. To abin tambaya a nan shine, shin akwai ƙwace a wannan hadisi ko ma ma'anarsa? To don amsa wannan tambaya zan yi wa kaina tambaya kamar haka. Ta ɗaya, a wani kitabu da babun Muslim ya kawo wannan hadisi? Za mu ga cewar Muslim ya kawo wannan hadisi ne a kitabun nikahi, babu fadilati itaqihi amatahu summa yatazawwajaha, wato babun da yake magana akan falalar yanta kuyanga sannan a aure ta. To don haka sunan da Muslim ya sa wannan babi da ya kawo wannan hadisi bata dace da ma'anar kwaci ba. Bugu da ƙari, Muslim ya maimaita wannan hadisi a wurare daban-daban har guri takwas, amma duk waɗannan wurare babu inda ya sa wannan hadisi mai ruwayar Zuhair a babun ƙwace ba, domin ai akwai kitabul hibati a Sahihu Muslim. To da idan da Imamu Muslim yana nufin ƙwace da wannan ruwaya, da al'adarsa ta ƙirƙirar lambobi far'i, da sai ya kai wannan hadisi a cikin babun da yake wannan magana ta ƙwace ko kuma ƙwacen kyauta. Kuma mai isa wanda ake ƙara bai yi la'akari da ra'ayin malamai akan itisari ba, kamar yadda ya zo a littattafan fiqh na Malikiya, misali Ikamul Ahkam, a fasalin fil itisari, Malam Ibnu Asim yana cewa al-itisaru jaza fi ma yahabu auladuhu qasadan li mahabbatil ab. Bugu da ƙari, duba littafin Dasuki, juz'i na 4, shafi na 110. Malamin yana cewa walil abi faqad lal jaddu itisaru ali hibati min waladihi al-hurri zakar wal unsa, sagira aw kabira, ganiyan aw faqira, ay akazaha minhu jabara bila iwari, walau hadha al Ibnu bi an yaqula raja'at fima wahabtuhu lahu aw akazaha aw itisartuha, fala yashtaradu lafaz al itisari ala al azhari. Ma'ana a dunkule na waɗannan nasoshi ita ce, uba yana da ikon da zai iya janye kyautar da ya yi wa ɗansa sake ba ƙaidi. To da wanda ake ƙara ya izina da waɗannan nasoshi, ya kuma shiryu da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, kuma yayi amfani da ƙa'idar hadisi lamba na 20 na Ibn Majah, da bai yi wannan fahimta ta ƙwace ba, da ya ƙaddara cewa in dai har shari'a ta halatta wa uba ya janye kyautar da ya wa ɗansa, kuma bata ba wa wannan janyewa ma'anar ƙwace ba, to ai kuwa kawar da wannan ma'ana daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan janyewar kyautar da yi wa sahabinsa ai shine min babi aula. Domin gini bisa wannan ayar da na ambata a sama, ai ma'aiki ya fi iko akan al'ummarsa fiye da ikon da uba yake da shi akan ɗansa. To ko ta yaya shari'a za ta kauce wa nasabta ƙwace ga uba idan ya janye kyautar da ya wa ɗansa, ko da ko ɗan ya yi hauzi? Amma wanda ake ƙara ya kasa kaucewa nasabtawa wannan kalma ta ƙwace dan ma'aiki ya janye kyautar da ya wa sahabinsa. Gaskiya a iya fahimta ta, ban gamsu da wannan istinbadi da wanda ake ƙara yi a wannan ruwaya ta Zuhair wajen fitar da ƙwace ba. Kuma ni ban gamsu faɗin ma'aiki ɗauki wata kuyanga daga bayi tana nufin ma'anar ƙwace ba ko ƙwacewa ba, domin ƙwace ko ƙwacewa haramun ne, abin da kuma ma'aiki ya yi a wannan hadisi halak ne. Don haka aikin ma'aiki na cikin wannan hadisi ba zai haɗu da ma'anar da wanda ake ƙara ya bayar na ƙwace ko ƙwacewa ba. Don haka ko kusa ni ban gamsu da fahimtar wanda ake ƙara ba. Wannan fahimtarsa ce shi kadai, kuma wannan fahimta tasa mummuna ce. To dangane Da lafazan da suke cikin tuhuma ta uku, wato maganar auren dole da sai ta aure shi dole in tana so, to in tana so ta intu, su ma zan duba kariyar da wanda ake ƙara ya gabatar domin na gani shin ya nuna wannan ma'ana ta auren dole. To na tsaya na bibiyi jawaban kariya na wanda ake ƙara a nutse, sai na ga bayan wanda ake ƙara ya yi ta shawagi akan abubuwa da dama, sai na fahimci wanda ake ƙara ya yi ƙoƙarin fito da ma'anar auren dole a cikin kalmar ja'ala itiqaha sadaqaha, wato ‘yancinta shine sadakinta. Yace to a nan auren dole yake, ya ce kwanciya da ita a wannan auren to shine fyaɗe. Kuma ya ce wannan magana ba shi ya fara faɗarta ba, domin gata a duba mana a gani batun wani abu, domin ga ta ƙarara a sharhin Muslim a littafi mai suna Al-Mufhim, mujalladi na 4, shafi na 110, ya ce da Imam Malik, Abu Hanifa da Muhammad bin Hassan da Zufar ibn Huzai sun ce sanya 'yancin kuyanga sadakinta wanda ya zo a hadisi lamba 1365 bai halatta ba. Yin haka ta wannan hanya wanda ake ƙara ya yi ƙoƙarin bayyana mun auren dole. To abin tambaya a nan shine, shin wannan kalma ta ja'ala itiqaha sadaqaha tana ɗauke da ma'anar auren dole? Kuma shin wanda ake ƙara ya iya yin wasu jawabai da za su sa na gamsu da wannan ma'ana ta auren dole a cikin wannan kalma? To amsar ni a iya fahimta ta, idan shugaba ya ce da baiwarsa zan aure ki, amma ‘yancinki shine sadakinki, ‘yancinki shine sadakinki, to ai akwai wato ihtimali guda biyu a nan. Na farko, zai iya yiwa ya zama tilasta mata yi amma ba ta so. Na biyu ihtimalin zai kuma iya yiwa ya zama ta yi farin ciki ta kuma amince da hakan. Amma fa wannan ihtimali na biyu shi ya fi dacewa da hankali, domin tana baiwar ma yana da ikon takarta. Don haka idan ya ce zai aure ta, ai ya girmama ta, domin zai rinka takarta a matsayin matar aure ba matsayin kuyanga ba. Za ta samu haƙƙin rabon kwana, abin da ta haifa zai zama ɗa ba bawa ba, za ta kuma yi gado. To ai kuwa ko da mai gidan nata ba maɗaukaki ba ne irin fiyayyen halitta, ai kuwa sai dai ta yi murna kuma ta yarda, ba za ta yi baƙin ciki ba, kuma ba ta yi bisa tilas ba. Ballantana ma'aikin Allah, shugaban mutane da aljanu. A duba fa, ma'aiki fa zuwa yayi ya ci Khaibara da yaƙi a lokacin da duk duniya ba katangar da ta kai ƙarfin katangar Khaibara, amma a haka ma'aiki ya karya wannan katanga, ya ci garin da yaƙi, ya kama bayi. A cikinsu ne aka samu ita Safiyar. Kuma shine dan ƙanƙanin tunani za a ce wai dole ya yi mata don sanya ‘yancinta sadakinta. Don haka ni ko kusa ban gamsu da wannan fahimta da tunani na wanda ake ƙara ba. Babu wani mutum da zai yarda da wannan tunani ko fahimta ta wanda ake ƙara, sai dai mai ƙanƙanin hankali, mai kuma ƙanƙanin tunani. Don haka a wannan tuhuma ta uku, wanda ake ƙara bai iya nuna mun auren dole ba. Kuma fa idan aka duba babun da Muslim ya kawo wannan hadisi mai ruwayar Zuhair bin Harb, za ga sunan babun shine babu fadilati itaqihi amatahu summa yatazawwajaha, babun da yake magana akan falalar mutum ya yanta kuyangarsa sannan ya aure ta. To don haka ina maimaitawa, wanda ake ƙara bai iya nuna mun auren dole ba ko da ma'anar tasa. To dangane da kunshin tuhuma ta huɗu, wacce ake tuhumar wanda ake ƙara da ƙirƙirar kalmar ma'aiki wai wata mace ta zo ta ce tana sha'awarsa, shi kuma ya ce ta je ta nemi wuri ta jira shi, zai zo ya biya mata buƙatarta. Ya kuma bi ta, ya je ya same ta inda ta ɓuya, ya biya mata buƙatar tata, ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita. To wannan tuhuma ita ma wajibi wanda ake ƙara ya nuna waɗannan lafazuzzuka ko ma'anarsu a cikin waɗannan hadisai a jawabansa na kariya. To amma abin mamaki, da na bibi duk jawaban da wanda ake ƙara ya na kariya, A shaidarsa sai na ga wanda ake ƙara kawai Musa furta wannan kalma ta mu'amalar ɗa namiji da mace yayi. Bayan nan bai ce komai ba, bai kuma yi ƙoƙarin nuna ma'anar ba, tunda yake musun furta kalaman. To amma masu gabatar da ƙara sun yi amfani da audio na karatuttukan wanda ake ƙara, wanda shi wanda ake ƙara ne ya gabatarwa da wannan kotu a matsayin abun nuni, kuma masu gabatar da ƙara sun danna daidai inda wanda ake ƙara ya faɗi waɗannan kalamai a gabana, kuma a gaban wanda ake ƙara, inda waɗannan kalamai suka fito ƙarara wanda ake ƙara ya furta su, amma bai iya cewa komai ba, ya yi shiru. To tunda masu gabatar da ƙara sun yi isbatin wanda ake ƙara ya furta waɗannan lafazai, kuma shaidar ƙwarewa ya tabbatar min waɗannan lafazai wanda ake ƙara ne ya ƙirƙire su, shi kuma wanda ake ƙara ya yi shiru a kansu, bai ce komai ba, to na gamsu wanda ake ƙara bai iya nuna waɗannan lafazai ba, shi ne ya ƙirƙire su da ake tuhumarsa a ƙunshin tuhuma ta huɗu. To bayan na gama warware duka waɗannan mas'aloli da suka gabata, waɗanda su ne za su bayyana min wata hukumi, to amma akwai wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci wacce ya wajaba na tsaya na warware ta domin tabbatar da adalci ga sassan 'yan shari'a, domin ya tabbata gare ni a cikin bin sawun wannan shari'a cewa wanda ake ƙara waɗannan kalamai munana da aka tuhumce shi da furta su, kuma aka tabbatar min da ya furta a bainar jama'a, kuma shi ya ƙirƙire su, kuma na ba shi dama iya dama ya nuna min su ko ma'anarsu, ya gaza nuna min, to fa kore su yake in ya faɗe su, wanda wannan ya tabbata ta bakin shaidar mai gabatar da ƙara na ɗaya da na biyu, kuma ya tabbata a shaidarsa ta kariya da ya bayar, kuma masu gabatar da ƙara ba su iya raunana shaidarsa akan wannan gabar ba. Don haka ne wa kaina tambaya, kuma zan ba wa kaina amsa. Shin korewar da wanda ake ƙara yake yi bayan ya furta waɗannan lafazai zai ɗauke masa hukuncin da aka tanada a wannan sashi na 382 ba na shari'a Penal Code Law year 2000? Don amsa wannan tambaya, zan yi izina da shi wannan sashi da abin da ya ƙunsa, musamman farkonsa inda ya ce "whoever by any means". To ita wannan kalma da ta zo a cikin wannan sashi na 382, zan duba ta da ma'anarta da manufar da masu doka suke nufi da ita, sannan mu haɗa da sigar da wanda ake ƙara ya yi amfani wajen furta waɗannan kalamai, ta inda yake hakaito kalaman cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga wani, sannan aka duba aka ga wani bai faɗi kalaman ba, to shin wannan sigar za ta shiga cikin ma'anar wannan kalma da ta ce "whoever by any means"? To a nan, domin na gane cewar wannan siga da wanda ake ƙara ya amfani da ita za ta shiga ma'anar wannan sashi ko ba za ta shiga ba, zan yi amfani da ƙa'idar da kotun ƙoli ta sanya wajen gano niyya da manufar lawmaker a shari'ar Fidelity Bank versus Monye 2012 All FWLR Part 631 page 1412 at page 1438 paragraph D, inda kotun ƙoli ta ce idan kotu tana so ta gane manufar lawmaker akan wata doka ko niyyarsa akan wani lafazi da ya zo a cikin dokar, to kotu za ta duba tushe da tarihi da asalin inda aka samo dokar. Wannan shine zai bayyana wa manufar lawmaker akan wannan dokar. To abin tambaya a nan shi, shin ita wannan doka ta cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da ta zo a wannan sashi na 382, daga ina aka samu ta, kuma meye tushenta ko asalinta ko tarihinta? To amsar wannan tambaya ai a bayyane take, cewa tarihin wannan doka an samo shi ne daga maganganun malaman Malikiya na musulunci, kamar su Imam Malik shugaban mazhabar, Alƙali Iyad mai Ashafa da sauransu. Don haka dole ne kotu ta duba maganganun malaman wannan mazhaba ta Malikiya Akan irin wannan siga da wanda ake ƙara ya amfani da ita na hakaito maganganun cin mutunci daga wasu akan ma'aikin Allah, kuma a koma a ga waɗanda aka ce an hakaita daga gare su ba su faɗi waɗannan maganganu ba, to menene ra'ayin malaman Malikiya akan wannan siga? Don haka kotu za ta yi amfani da ra'ayin Imam Malikun kansa da kuma Alƙali Iyad mai Ashafa, wanda ya fi kowa shuhura a wannan mazhaba wajen kawo hukunce-hukunce akan zagi, tauye daraja ko nasabta abin da bai dace ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma hakaito maganganun cin mutunci daga wani. A farko zan yi izina da nassin da masu gabatar da ƙara suka gabatar a shafi na 64 na bayanansu na ƙarshe, inda suka ce: wa in tuhima hazal haki fima hakahu annahu iftalaqahu wa nasabahu ila ghairihi aw kanat tilka adatan lahu, wa hukmu hadha hukmu sabi nafsi yu'akhadhu bi qawlihi wa la tanfa'uhu nisbatuhu ila ghairihi wa yubadar bi qatlihi wa yaj'al ila al-hawiyati ummi. Ma'ana, idan aka tuhumi mai hakaito maganganun cin mutuncin ma'aiki cewa shi ya kirkiri maganganun ko hakan ya zama al'adarsa, to hukuncin wannan iri ɗaya ne da hukuncin wanda yi zagin. Za a kama shi da abin da ya faɗa na nasabtawa wani da ya yi ba zai amfane shi ba, za a gaggauta kashe shi a jefar da shi a juji. Hakanan zan yi zina da nasi da wanda ake ƙara ne da kansa ya gabatar min da shi a martaninsa na doka a shafi na 117, inda ya kawo wannan nasi mafi cika daga yadda masu gabatar da ƙara suka gabatar min da shi. Ga nassin kamar haka: Wa haza min Malikin rahimahullahu ala dariqiz zajri wa taglizi bi dalili annahu lam yunfaz qatalahu wa in tuhima hadha al-haqi fi ma hakahu annahu iktalaqahu wa nasabahu ila ghairihi aw kanat tilka adatan lahu aw zahara istihsanuhu lizalika aw kana muli'an bimislihi wal istighfafi lahu aw al tahaffuz limislihi wa dalabihi wa riwayati ash'ari hajwihi sallallahu alaihi wa sallama wa saddihi, wa hukmu hadha hukmu sabi nafsi yu'akhadhu bi qawlihi wa la tanfa'uhu nisbatuhu ila ghairihi wa yubadar bi qatlihi wa yaj'al ila al-hawiyati ummihi. Ma'ana, wannan ya zo daga Maliku ta hanyar tsawatarwa da kausasawa cewa in aka tuhumci wanda ya hakaito maganar cin mutuncin ma'aiki bisa shi ya kirkiri abin da ya hakaito ya nasabta wani, kuma aka tabbatar da hakan, ko ya zama al'adarsa, ko ya bayyana jin daɗinsa ga hakan, ko ya zama mai son yin hakan, ko rashin ganin laifin yin hakan, ko kiyaye irin waɗannan maganganu da neman su a duk inda suke, ko yawan ruwaitar waƙoƙin cin mutuncin ma'aiki da zaginsa, to hukuncin wannan daidai yake da hukuncin wanda ya yi zagi. Za a kama shi da abin da ya faɗa, kuma nasabta wani da ya yi ba zai amfane shi ba, za a gaggauta kashe shi a jefar da shi a juji. To duba da waɗannan nasoshi 'yan shari'an nan suka kawo min su da kansu, za mu ga cewa ra'ayin Imam Malik shine duk wanda ya hakaito maganar cin mutuncin ma'aiki daga wani, sai aka koma a ga wanda ya ce ya hakaito daga gare shi bai faɗa ba, to za a ce shi ne ya ƙirƙiri magana ya kuma nasabta wa ma'aikin Allah, kuma nasabta wa wani da ya yi ba zai ɗauke masa hukuncin ba. To kenan duba da wannan ra'ayi na Imam Malik, wanda kuma wannan ra'ayi nasa yana daga cikin tushe da tarihin inda aka samo wannan sashi na 382 na Kano State Shari'a Penal Code Law year 2000, wannan siga da wanda ake ƙara yi amfani da ita ta shiga cikin ma'anar by any means da sashi na 382 ya faɗa. To don haka na fassara wannan sashi da cewa ya hau kan wanda ake ƙara, kuma zan yi amfani da tanadin wannan sashi akan wanda ake ƙara, saboda kalmar by any means da ta zo a wannan sashi ta haɗa har da sigar da wanda ake ƙara ya yi amfani da ita wajen cin mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma korewar da yake yi bayan ya ƙirƙira ba za ta amfanar da shi ba, kuma ba za ta ɗauke masa hukuncin da Da wannan sashi ya tanada ba, domin abin da yake korewa shine yake ƙirƙirarsa, ita kuma ƙirƙirar da nasabta wa ma'aikin shine abin da wannan sashi ya yi hukunci a kansa. Kai bugu da ƙari ma, kai kotun ƙoli ta Najeriya ta yi irin wannan hukunci a shari'ar Shalle vs State 2007, inda maɗaukakiyar kotun ta ce, "Under Sharia law, any sane and adult Muslim who insults, defames or utters words or acts which are capable of bringing into disrepute or odium contempt the person of Holy Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam commits a serious crime which is punishable by death." To don haka a fahimta ta, wannan korewa da wanda ake ƙara yake yi bayan ya furta waɗannan lafazai da ya ƙirƙira ba za ta ɗauke masa hukuncin da aka tanada a wannan sashi na 382 ba. To tunda na gama tattauna duk wasu abubuwa da za su bayyana mun wajen hukum a wannan shari'a, to kafin na karkare hukunci na, na faɗi matsayina na ƙarshe, to akwai wasu mas'aloli da nake son na tattauna a kansu a cikin wannan shari'a. Domin me? Domin adalci ya bayyana. Na farko, na ji wanda ake ƙara a odiyon da ya gabatar mu yana kawo wasu ibarori da Larabci, inda yake cewa bal rawa sahibul asayhi sani anna iktisaban nabi sallallahu alaihi wa sallama li Safiyata iktisabun bi darajatul ula haisu sarraha. Kai wato ma'ana kai mafi inganci na bima ya ruwaita cewa fyaɗe ne annabi yawa na Safiya, fyaɗen ma daraja ma ta farko, inda ya bayyana ƙarara. To a wannan ibara wanda ake ƙara ya yi amfani da wasu kalmomi muhimmai guda biyu, su ne rawa da kuma sarraha. To a istilahin malaman hadisi babu yadda za a yi ka haɗa waɗannan kalmomi guda biyu a waje guda kuma ka ce ma'ana kake nufi ba lafazi ba. Don haka kuskure ne wanda ake ƙara ya yi amfani da waɗannan munanan kalmomi bayan ya yi amfani da kalmar rawa da sarraha, kuma da aka ce ya nuna su sai ya ce wai ma'anarsu yake nufi ba su yake nufi ba. In haka ne, mai isa ya yi amfani da kalmar rawa da kalmar sarraha? Saboda haka ina jan hankalin malamai na wannan gari namu da su kiyaye wajen zaɓar kalmomi da za su yi amfani da su domin isar da ma'anar da take zukatansu. Abu na biyu da nake so na yi magana a kansa shine, na ga wanda ake ƙara a cikin jawabansa yana ƙoƙarin soke maganar Anas ɗan Malik ta hanyar amfani da maganar Imam Malik, ma'ana yana rinjayar da maganar Imam Malik akan maganar Anas, kuma yana koyar da ɗalibansa wannan fahimta. Da yawa mafi yawa ɗalibansa sun tafi akan haka. To wai shin shi wanda ake ƙara Abdul Jabbaru bai san shi Anas ɗan ɗabaga ta ɗaya ba ne? Alhalin shi kuma Imam Maliku baya cikin lissafin ɗabaga ma? Kuma shin shi wanda ake ƙara bai san ƙa'idar malaman mustalahul hadisi ba ne na cewar ba a rinjayar da maganar ɗan ɗabaga ta biyu akan ɗan ɗabaga ta ɗaya, ko ɗan ɗabaga ta uku akan ɗan ɗabaga ta biyu? Ballantana wanda baya cikin jerin ɗabaga a fifita maganarsa akan maganar ɗan ɗabaga ta ɗaya? Kuma babu jin nauyi, babu jin kunya, wanda ake ƙara yake ƙaryata Anas a bainan nasi saboda maganar Maliku, bayan bai fahimce ta ba. Domin Maliku da ya ce bai halatta ba mutum ya sanya ‘yancin kuyangarsa ya zama sadakinta, ba da hadisin Anas yake ba, dan na faɗi hujjata da nassin Ashalul Madariki da na ambata. Hakanan wanda ake ƙara a fahimta ta bai san ma'anar itisabi ba a fiqhu ba, shi yasa yayin maganar ƙwace. Hakanan wanda ake ƙara a fahimta ta baya amfani da ƙa'idar hadisi lamba ta 20 da ya zo a cikin littafin Ibn Majah, wanda aka umarci mutane su yi wa hadisan Annabi zato mafi kyau, mafi shiriya, mafi taƙawa. Wanda ake ƙara yana kawo ra'ayi a cikin littafi a siga ta idlaki, bayan kuma wannan ra'ayin ba mutlaki ba ne, muƙayyadi ne. Kuma nassoshin Da suka yi taƙayidinsa a cikin littafin suke, amma wanda ake ƙara sai ya rufe idansa ya ƙi amfani da su. Wanda ake ƙara Abdul Jabbar yana fassara kalmomi ba tare da la'akari da siyaƙin da suka zo ba. Hakanan wanda ake ƙara Abdul Jabbar yana ba wa hadisi ma'ana ba tare da izina da kitabu da babun da hadisin ya zo ba. Hakanan wanda ake ƙara Abdul Jabbar baya bin ƙa'idojin magabata wajen fitar da istinbadinsa da fitar da ma'anoninsa. Kullum tunaninsa ya fi karkata wajen ma'ana mummuna ba kyakkyawa ba. Ina da ƙwaƙƙwaran dalili da yasa na ce haka. Yanzu misali, tuhumar da aka ɗora akan wanda ake ƙara ta huɗu na nasabtawa manzon tsira mu'amalar ɗa namiji da mace wacce ba matarsa ba, inda ya ce ya je ya same ta kwararren da ta ɓuya, ya biya mata buƙatarta ta ɗa namiji, wato ainihin ga mace. Ya yi amfani da fassarar kalmar haja, ya ɗauki mummuna ya jefar da kyakkyawa, domin ita wannan kalma tana ɗaukar ma'anar sha'awa, tana ɗaukar ma'anar buƙatu na yau da kullum. To me yasa wanda ake ƙara ba zai ɗauki fassara salimiya mai tsafta ya danganta wa ma'aikin ba? Domin yin hakan shine yafi dacewa da musulmi na gari, kuma yin hakan shine abin da aka yi umarni a hadisin da na ambata a baya na Ibn Majah, inda a taƙaice ya yi amfani da iza haddastukum, ma'anarsa duka ya ce idan na zantar da ku maganar annabi, ku yi mata zaton alheri. Inda a Sunan Darimi lamba ta 612 ya yi amfani da iza haddistum da iza huddistum, ya ce in aka zantar da ku maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi mata zaton alheri. Kuma ya zo a Musnadu na Ibn Hanbali cewa idan na zartar da ku hadisi daga annabi, to ku yi masa zato wanda ya fi kwanciya a rai, ya fi nuna shiriya, ya fi nuna tsoron Allah. To duka waɗannan ƙa'idoji wanda ake ƙara Abdul Jabbar ya jefar da su, ya ɗauko mummunar ya nasabta wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a dai wannan tattaunawa da nake yi, na duba shi hadisin na cikin Muslim ɗin lamba ta 76 far'i, kuma ijmalinsa lamba ta 2326. Ga yadda hadisin yake don adalci ya tabbata, kuma masu sauraro su ji yadda hadisin yake, alabushi sai su yi wa kansu hukunci da kansu. Wa haddasana Abubakar bin Abi Shaibata haddasana Yazidu bin Haruna an Hammad bin Salamata an Sabitin an Anas anna imra'ata kana fi aqliha shay'un faqalat ya Rasulullahi inna li ilayka hajatan faqala ya ummu fulani inziri ayya sakaki shiti hatta aqdiya laki hajataki fakala ma'aha fi ba'ar rigi hatta faragat min hajatiha. Wata mata mace mai motsi a kanta ta zo wajen ma'aiki ta ce, ya Rasulullahi, ina da buƙata gare ka. Sai ya ce mata, ya mahaifiyar wani, duba duk lokon da ya yi miki a lokunan Madina, na zo na biya miki bukatarki. Sai ma'aiki yake ɓanta da ita a wani ɓangaren hanya har ta gama buƙatar tata. Kuma wannan hadisi Imam Muslim ya kawo shi ne a babin da yake magana babu qurbin nabi sallallahu alaihi wasallam minan nasi wa tabarrukuhum bihi, a babin da yake magana akan kusancin ma'aiki da mutane da kuma yadda suke neman albarkarsa. To a duba fa a duk cikin hadisin ina maganar mu'amalar ɗa namiji da mace irin wadda ake ƙara yake nufi. Amsar a sarari take, babu. Sai dai mara adalci mai ƙanƙanin tunani zai iya cewa da akwai. Sannan akan da ya wannan tattaunawa da nake, na izina da zancen Allah maɗaukakin sarki a cikin balarabar littafinsa Alƙur'ani mai girma. Na ga cewa duk inda Allah maɗaukakin sarki yake maganar ma sha'awa bai yi amfani da ita kalmar haja ba. Kuma iya fahimta ta da ƙanƙantar ilimina, ai duk wani mai da'awar larabci bai kai Alƙur'ani ba. To ga misalansu kamar haka. Na ɗaya, Suratul Arafi aya ta 79, Allah ta'ala ya ce, innakum latatuna rijala shahawatan min dunin nisa'i lan bal antum qaumun musrifun. Ma'ana, dan me kuke zuwarwa maza dan sha'awa ba mata ba? Kai ku dai mutane ne mabarnata.
Misali na biyu, Suratul Ankabuti, aya ta 28. Allah ta'ala ya ce, "Ayinnakum latatuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar." Ma'ana, yanzu kwa dinga zuwa wa mazaje kuna yanke hanya ta masu wucewa da aikin barna. Misalin aya ta uku, Suratul Naml, aya ta 57. Allah ta'ala ya ce, "Ayinnakum latatuna rijala shahawatan min dunan nisa'i bal antum qaumun tajhalu." Ma'ana, shin kwa dinga zuwa wa mazaje dan sha'awa ba mata ba? Bari dai ku mutane ne da kuka jahilci ƙarshen al'amarinku. To kaga wanda ake ƙara yana sane da waɗannan ayoyi, ga ƙa'idojin can na baya da na faɗa, amma duka ya sa ƙafa ya shure su, ya ɗau mummunar fassara ya nasabta wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ce ya nuna inda lafazin yake, ya gaza, ya ce da ma'ana yi wannan fassara tasa, ya gaza nuna ma'anar, sai dai ya yi yawo da yawa a cikin bayanansa, ya nuna littattafai masu tarin yawa don ya kawar da hankalina ga fahimtar abin da yake na gaskiya, wato bara'atul insilahi. To don haka a ƙarshe, a fahimta ta, babu wata hujja da wanda ake ƙara ya gabatar min da za ta sa na wadatu cewa shi ƙwararre ne a fannin ilimin hadisi. Kuma da'awar da ya yi a gabana ta cewa wai shi mujtahidi ne mutlaki, to ni ban gamsu da ita ba, ban kuma yarda da wannan da'awa tasa ba, ko da ko ta shaida ta takarda ko hanyoyin ijtihadi, ni ban gamsu ba. To don haka a wannan gaba ina jan hankalin malaman wannan gari namu na Kano su rinka iya bakunansu, su lazumci iya iyakokinsu, kabarbari na masu sauraron su, su daina fusgarsu, a daina da'awar ilimin da mutum shi kansa ya san bai kai ba, domin ai duk wani mai da'awar ilimi akwai na sama da shi. Haka zalika ina ƙara jawo hankalin duka malaman wannan gari namu su rinka faɗa wa almajiransu haƙiƙar gaskiyar abin da suka gani a karatu, a daina sassaɓa nassuka don gujewa halakar da al'ummar musulmai. Kuma mutum ai zai yi burin ya gama da duniyar nan lafiya, ya haɗu da mahaliccin lafiya. To don haka ni Ibrahim Sarkiyola, Aba Shari'a Court Judge, Ƙofar Kudu Kano, na same ka kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da laifi kamar haka. Na ɗaya, dangane da tuhuma ta farko, na same ka da laifin yi wa ma'aikin Allah ƙage da jafa'i ta hanyar nasabta masa kalmar fyaɗe domin ka ci mutuncinsa, wanda yin hakan ya saba da tanadin sashi na 382 ba a cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code ya 2000. Dangane da tuhuma ta biyu, na same ka kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da laifin yin ƙage da jafa'i ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙirƙirar kalmar ƙwace ka nasabta masa ita domin ka ci mutuncinsa, wanda hakan ya saba da sashi na 382 ba a cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code ya 2000. Haka zalika, tuhuma ta uku, na same ka kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da laifin ƙage da jafa'i ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ta hanyar nasabta masa auren dole da niyyar cin mutuncinsa, wanda shi ma ya saba da tanadin sashi na 382. Sai tuhuma ta huɗu, na same ka kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da laifin ƙage da jafa'i ga wannan manzo namu sallallahu alaihi wasallam, inda ka nasabta masa mu'amalar biyan buƙatar ɗa namiji ga macen da ba tasa ba da niyyar cin mutuncinsa, wanda yin hakan da kai ya saba da tanadin sashi na 382 na Kano State Shari'a Penal Code ya 2000. Wannan shine kundarin hukunci na da ni. Kotu ga lauyan wanda ake ƙara. Ko akwai wani abu da za ka faɗa wannan kotu wanda kotu za ta yi izina da shi wajen horon da za ta yi wanda ta samu da laifukan nan, wato shi Abdul Jabbar Nasir Kabara, ma'ana alkutar zani.
Dukkanin girmama a kan
Eh.
Muna roƙon wannan kotu mai adalci ta yi izina da cewar
Malam. Shikenan shikenan Ibrahim.
Wanda wannan kotu
Ina zuwa, muna roƙon wannan kotu ta yi
izina da cewar wanda aka samu da aikata wannan laifi
Wanda aka samu da aikata wannan laifi
ya aikata shi ne bisa kuskuren fahimta.
A daina surutu. Bisa kuskuren fahimta.
Ina roƙon akramakallahu ya yi la'akari da cewar
Muna roƙon wannan kotu.
Wannan laifi ya aikata shi ne bisa kuskuren fahimta ne.
Ka faɗa haka.
Na'am, akramakallahu. Sannan ya furta waɗannan kalamai da wannan kotu ta same shi da aikata laifi na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa kuskuren fahimta a wajen karantar da jama'a. Muna roƙon wannan kotu mai adalci ta yi izina da
A daina magana. Ta yi izina.
Muna roƙon wannan kotu mai adalci ta yi izina da hujjoji da suka bayyana a gabanta kan cewa wannan laifi ya aikata shi ne bisa kuskuren fahimta. Sannan muna ƙara roƙon wannan kotu mai adalci da ta yi la'akari da cewa wanda ya aikata wannan laifi mutum ne magidanci wanda yake ɗauke da nauyin mataye da 'ya'yansa ƙanana.
Ga ta malam, ba lauya na ba ne wannan. A nan na gan shi. Da haka wannan magana ba da yawuna ke yi. Ban taɓa ganin sa ba, ban san shi. Kuma wannan magana da yake yi ba da yawuna yake. Ban taɓa ganin sa ba, ban san shi.
Ci gaba.
Ban wakilta shi ba. A nan kawai na gan shi.
Waɗannan roƙon guda biyu shi ne roƙon da muke yi kotu da ta yi la'akari da shi ta sassauta masa.
Ina fata a rubuta Saurara.
Sassauta masa wajen zartar da wannan hukunci. Kamar yadda zuwa cikin shari'ar
Ga ta malam, bai dace mu ci gaba da magana da yawuna ba. Ga ni a tsaye, abin da magana ta ta ƙarshe a hukunci. Amma wannan ba lauya na ba ne.
Kamar yadda za a shari'ar Francis against FRN
Yi mun.
FRANCIS against Federal Republic of Nigeria 2021 volume 5 NWLR part 1769.
At 17
1769 at 412 per Eco JSC. Da misali kotu, ina roƙon kotu ta bani dama da karanta abin da mai shari'a yake faɗa. Inda yake cewa it is for the convict himself to show cause why is a prescribed conviction, is a prescribed sentence for the offense he was convicted of to be not passed or imposed on him. Inda a Hausa yake cewa shi wanda aka kama da ya aikata wannan laifi zai iya yin roƙo gaban kotu akan cewar kada kotu ta zartar da hukunci kamar yadda doka ta ce saboda wasu dalilai kamar wanda muka zayyana a gaban wannan kotu. Shi ne roƙon mu akan haka.
Ana cikin haka wanda ake ƙara ya miƙe ya ce, ni fa wannan lauya ba lauya na ba ne.
Yau na taɓa ganinsa. Ina so a bani dama na yi jawabi na na ƙarshe. To, ni duk da ka faɗa haka, a fahimta ta wannan lauya lauyan ka ne. Dalili na na faɗar haka, lauyan da wannan kotu naɗa maka har yanzu shine lauyanka, don kotun bata cire shi ba. Kuma shine ya turo wannan lauya, don haka ya bayyana mana tun a farkon shari'a. Amma a tare da haka, don ka gamsu cewa an baka damar, an yadda, menene abin da kake so ka faɗa ɗin?
Jawabi na na ƙarshe, bayan na saurari yadda ka murɗa a shari'a, ka juya duk hujjojina, ka bankara su.
To yi a hankali mana.
Ka juya mun duk hujjojina sama a ƙasa.
Ibrahim, Karɓi dan dinga bayani kowa yana ji.
Ka juya mun duk hujjojin da na bayar sama a ƙasa.
Me kace? Ibrahim, karanto mana nan.
Ka juya mun duk hujjojina sama a ƙasa.
A ƙa'ida ta shi zai fi kamar yadda ka ba shi dama. Na farko shi ya riga
Ba za ka ba umarni ba. Dan kai ba lauya na ba ne, kai ba alƙali.
An kama shi An kama shi da laifi.
Ka ban ni yi magana, kai ba lauya na ba ne.
Wanda aka kama da laifi.
Na ci kai magana, ka tashi kai magana.
Wanda aka kama da laifi ba da wata muƙabala zai ba. Abin da zai tambaya, an riga an kama shi da laifi. Ko ta ce dan me ba za a yanke maka hukuncin da aka tanada ba. Ba zance na
To, bari in faɗi wannan sigar tasa, sai kuma kai ka faɗi abin da kace. Malam, me kace nan? Jawabi na na ƙarshe ko?
Jawabi na na ƙarshe.
Eh, bayan na saurari
yadda ka juya duk jawabai na sama a ƙasa.
Yadda ka juya duk jawabai na sama a ƙasa, kamar ƙwaya su.
Ka ƙaga mun zagin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam wanda ban ba.
Ka rubuta?
Ka ƙaga mun zagin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam
To anan ne lauya mai gabatar da ƙara ya miƙe. Lauyan mai gabatar da ƙara ya miƙe.
Aka rama kuma shi wanda aka kama da laifi a yanzu
Ya ce wannan magana da yake
ba magana ce ta aka haka yi cewa zai abin da ake nufi nemi abin sassauci.
Ba magana ce da zai faɗi wannan maganganu ga kotu ba. Ai damar da aka bashi na ya nemi sassauci ne,
Zai nemi sassauci ba na a cikin muƙabala akan shari'a ba.
Ba na cikin maƙabala a shari'a ba. To, Ibrahim, me kace ne?
Saboda haka
Ba magana ce wanda zai faɗi maganganu ga kotu ba.
Ne ya kalubalanci hukunci.
Kuma ba lokaci ne na ya ƙalubalanci Hukuncin da kotun ta yi ba.
Saboda haka ina roƙon kotu ta datse shi.
Ina roƙon kotu ta datse shi.
A ci gaba a yanke masa.
Daga ci malam abun alfarman dire.
Ina roƙon kotu ta datse shi.
Ya ce in ƙara shi a hukunci. Maganar sassauci da ya ce ne ba. Alga ta malam, wanda ya laifi yake neman sassauci, ni ba na neman sassauci. Ina ba wa masoya na haƙuri.
Ka rubuta?
Zan mutuwa ta girma, a rubuta.
Ka rubuta?
Ba na neman sassauci.
A nan ne Wanda aka samu da laifi ya ce Ni ba na neman sassauci.
Hamzarta. Eh, a hamzarta. Akan laifin da ban yi ba.
Ba na neman sassauci akan wannan laifi da ban yi ba.
Kuma ina roƙon a gaggauta wannan hukuncin, ina ba masoya na haƙuri. Su san cewa zan mutuwa ta girma.
Babu ruwan.
Kada wani ya damu akan tafiyata.
Ina ba wa masoyana haƙuri.
Eh, su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira.
Kar su samu damuwa.
Saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma a gun Sani zan yi mutuwa ta girma.
Zan yi mutuwa ta girma. Amma ba na neman afuwa.
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki Yola kai mun sassauci.
Kuma ba na neman kai Ibrahim Sarki kai mun sassauci.
Sassaucin Allah kaɗai nake nema. Ba na roƙonka, ba na neman sa.
Sassaucin Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kalami na na ƙarshe, wassalamu alaikum.
Kalami na na ƙarshe kenan. Ka rubuta? Ka rubuta? Mu gani. To, zan shiga zan rubuta sentence. Saboda haka yanzu muna 12:20. Don Allah da 12 shaura kwata ko kuma 12 daidai zan dawo. Ai ɗaya kai, eh, ɗaya shaura kwata ko ɗaya daidai zan dawo. To horo, ni Ibrahim Sarki Yola, Aba Shari'a Court Judge, Ƙofar Kudu Kano, dangane da laifin nan da ka aikata, kai Abdul Jabbar Nasir Kabara, na yi la'akari da sashi na 395 D a cikin baka, F a cikin baka na ACJL 2019, wanda wannan sashi ya ce lokacin da kotu ta zo yin horo, to alƙali zai sa waɗannan manufofi a ransa, kuma a cikinsu zai zaɓi manufar da tafi dacewa da kowane kes da yake gabansa. Su ne hana faruwar laifin a nan gaba, ta yadda wannan manufa take nufin alƙali zai yi wannan da aka samu da laifi abin da zai sa ba zai ƙara sake aikata wannan laifin ba, saboda abin da zai biyo bayan wannan laifi ba abu ne mai daɗi ba. Sannan wannan sashi dai na 395 subsection F ya ci gaba da cewa ɗaukar fansa akan wanda ya aikata laifin, wato manufarsa shine a ba wanda ya aikata laifi horon da ya dace da shi, kuma a ba mutanen gari fansa na abin da aka yi musu. Don haka iya fahimta ta na abubuwan da suka faru a gabana a cikin wannan shari'a tun daga farkonta har zuwa ranar da na yankan hanzari, ai babu horon da na ga ya fi dacewa da kai illa ne ma horo na kisa. Domin wannan ra'ayi da na ɗauka Sashi na 382 subsection B na Kano State Sharia Penal Code Laws 2000 shine ya faɗa haka. Ga kuma abin da sashin ya ce: "Whoever by any means publicly insult by using word or expression in writing or verbal by means of gesture which shows or demonstrates any form of contempt or abuse against the Holy Quran or any prophet shall on conviction be liable to death." Ma'ana, duk wanda ta kowace siga a cikin jama'a ya ci mutunci ta hanyar amfani da kalmar baki a rubuce ko da bakin ko ta hanyar nune, wanda ya nuna ko ya bayyana duk wani yanayi na raini ko cin mutunci ga Alƙur'ani mai girma ko ɗaya daga cikin annabawa, hukuncinsa shine kisa, wato a kashe shi. Da aka dogaro da wannan sashi na 382 ba a cikin baka na Shari'a Penal Code Laws 2000, na yanke ma hukunci kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan na yi la'akari da sashi na 331 ACGL 2019, wanda wannan sashi ga abin da ya ce: duk sanda ko ta kammala wata shari'a ta laifi, za ta iya ba da odar da ta dace na yadda za a yi ta hanyar ƙonawa, ƙwacewa ko ba wani wanda ake ganin shi ya fi cancanta da ya riƙe wata dukiya ko littattafai da aka kawo gaban kotun ko suke hannunta, ko ya bayyana gare ta cewar da su aka yi amfani wajen aikata wani laifi. Wannan sashi haka ya faɗa. To don haka littattafan da wanda ake ƙara ya gabatar da su gaban wannan kotu gaba ɗayansu guda 189 na ƙwace su, domin ai da su yake buɗawa yake karantarwa wajen aikata laifukan nan. Da haka na yi umarni gwamnatin jihar Kano cewa waɗannan littattafai guda 189 a kai su Kano State Library don amfanuwar al'umma. Haka zalika na ƙara yin izina da sashi na 332 na ACJL, wanda wannan sashi ga abin da yake cewa: duk sanda kotu ta ba da odar ƙwace duk wata kadara amma bata ba da odar rugujewa ko ƙonawa ba ko mallakawa wani mutum ba, kotun za ta iya ba da umarnin cewar a ajiye kadar ko a sayar da ita. Idan sayarwar ta ba da umarni, to kuɗin da aka sayar za ta iya ba da umarni a ajiye su har sai wani ya zo ya gamsar da kotu cewar shine mai haƙƙi akan kadar. Wannan shine abin da wannan sashi ya faɗa. Da haka dogaro da wannan sashi na 332 ACJL 2019, na yi umarni gwamnatin jihar Kano ta gaggauta karɓe masallatan shi Abdul Jabbar Nasir Kabara guda biyu, wato masallacin Ashabul Kahfi da ke Gwale filin Mushi, kuma masallacinsa wato Jami'ar Rasulu da ke unguwar Sabuwar Gandu, don da su ya yi amfani wajen aikata wannan laifi da ko ta same shi da shi. A karɓe su, a rufe su. Na yi umarni kada a ƙara amfani da su har sai abin da gwamnati ta dace a yi da su. Sannan na ƙara dogara da sashi na 395 biyu a cikin baka ACJL 2019, na hana sanya karatuttuka, hotuna, maganganu da kuma yaɗa manufofinsa a kowace irin kafa ta sadarwa domin haɗa yaɗuwar manufofinsa da munanan aƙidinsa. Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni ya saka ko ya yaɗa ko ya saka hotunansa don yaɗa manufofinsa, to ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi, a gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Wannan kafafen sadarwa da na faɗa sun haɗa har da gidajen rediyo duka na wannan gari namu. Ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, da kuma duk wani gidan talabijin da yake wannan gari namu. Idan suka aikata wannan abu da na hana, to na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki a kansu. Ƙarshe ina ƙara maimaitawa da kakkausan harshe, ina daɗa jawo hankalin dukkan malaman wannan gari namu, ban ɗauke kowa ba, da duk ma al'ummar wannan gari, yaro ko babba, namiji ko mace, da a kiyaye harsuna akan duk wata magana ko isar da saƙo akan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da sahabbai. Ina tabbatar muku cewa shari'a ba za ta sa ido a dinga cin mutuncinsu ba. Ku sani matuƙar an gabatar da wanda ya yi hakan gaban shari'a kuma ya tabbata ya yi laifin, ku sani shari'a ba za ta ƙyale ba.
Kuma wanda bai gamsu da wannan hukunci ba yana damar ya ɗau ƙara a babbar kotun jiha daga yau zuwa kwana 30 masu zuwa.